Mugun Nufi, littafi na 10. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Mugun Nufi, littafi na 10. A littafin da ya gabata, littafi na 9, mun dakata ne daidai inda shiru yayi jin abin da ta ce, ya kuma san haka ne don gaskiya ta yi ƙarancin shekaru da yawa. Ya kalle su ya ɗaure fuska ya ce, "Ok, in ba Taslim ba zan nuna Husna as my wife." Kallon juna suka yi kafin nan suka kalle shi a tare suka ce, "What?" A littafin da ya gabata, masu saurare, in ba ku manta ba, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da kace na ce ba. Kamar yadda kuka sani, littafin ya samu rubutu daga Nana Halima wanda ni Sadiq Namiji wannan ke karanto muku shi. Ganin suna kallon sa kowa baki a buɗe ya sanya shi cewa, "Ye, da daina nuna Mima as my wife, gwara na ɗauko ta." Ran Anti Lubuna ya ɓaci, ta ɗaure fuska ta ce, "You are not serious, Ahmad. Yanzu akan ka ɗauki Mima, jininka kuma ‘'yar uwarka, shine zaka ce gwara ka nuna karuwa?" "Yes, ya fi min," ya ba ta amsa hankalinsa kwance. "To wallahi ba zai yiwu ba, baka isa ba," ta faɗa cikin ɗaure fuska. Ya taɓe baki ya ce, "Sai a bar maganar gaba ɗaya, zan ji ni kaɗai, duk abin da za su ce su ce," ya faɗa yana ware hannayensa alama I don't care. Ganin suna ta kallonsa sun rasa ma abun faɗa ya saka shi ya miƙe ya ce, "Bye." Abun da ya furta kenan ya bar musu ofis ɗin, kowanne bakinsa buɗe yana kallonsa har ya ɓace. Umar ya kalli Anti Lubuna ya ce, "Anti, kar fa mu ƙyale shi abun da yake so fa. A gani na mu samu Mima mu yi mata bayanin komai, ki ja mata kunne kar ta ba mu kunya, in lokacin ya yi ya so, in ya so sai dai kawai dai ya ganta a wajen." Anti Lubuna ta ce, "Hakan ya yi, amma Jamil fa, baka ganin an yi masa ba daidai ba?" Umar ya ce, "Kowa na cleaning ya san Mima da AA ba ma'aurata ba ne. Za a nuna ta ne saboda rashin mafita. Shi ma Jamil ɗin ya sani, amma in kuka gama magana da Miman ni zan same shi na faɗa masa, ai ba wani abu ba ne." Anti Lubuna ta ce, "Hakan ya yi, Umar, ka same shi, ni ma daga nan gida zan wuce na samu Miman mu yi magana akan hakan." Ya miƙe ya ce, "Shikenan anti. Ni ma na wuce," ya faɗa yana fita, ita kuma ta ci gaba da aikin da ke gabanta wanda ta tara. Ahmad kuwa tun da ya fita ya koma mota ya zauna, jikinsa gaba ɗaya ya saluɓe, ji yake yi baya jin ƙwari ko kaɗan, ko kunna motar ma ya kasa yi. Iska ya fesar ya ɗauko wayarsa ya shiga kiran namban Husna, amma a kashe ake ce masa. Ya ja tsaki ya jingine da kujera ya ce, "Ko me yasa ma ban karɓi namban abbanta ba, oho?" Ya faɗa yana kunna motar ya fita daga gate ɗin gidan. Silver Cleaning ya nufa, ya ijiye motarsa ya fito a salube ya shiga ciki. Kansa a ƙasa yake takawa hankali ya wuce reception kenan wutar cleaning ɗin ya ɗauke gaba ɗaya. Duk da ba dare ba ne amma sai wajen ya yi duhu sosai. Bai tsaya ba ya ci gaba da tafiya, ya ɗauko waya zai kira masu kula da wajen. Ya ji ya yi karo da mutum. An yi ‘yar ƙaramin ƙara tare da riƙe jikinsa. Hannunsa ya saka ya riƙe ƙugunta ba tare da ya san ma wace ce ba. Duk a tunaninsa taimakon ko wace ce take ƙoƙarin faɗuwa yake ƙoƙari ya yi. Idanuwanta a rumtse ta riƙe shi gam cikin tsoro da fargaba kar ta faɗi ƙasa. Ƙamshin turaren jikinsa da take shaƙa shi ke tabbatar mata a jikin wanda take. Ta zaro idanuwa ta zabura za ta bar jikinsa, wutar asibitin ta dawo. Haɗa idanuwa suka yi, ya kalle ta, ta kalle shi. Ta zare jikinta daga nashi tana raba idanuwa, ya taɓe baki ya raɓa ta gefen ta ya wuce. Dafe ƙirji ta yi bayan ya wuce, ranar ta farko kenan da hannuwansa ya kai jikinta ba da niyyar duka ba, hakan ya saka ta ta ji wani iri. Zuciyarta ce take bugawa sosai har tana jin sauti a kunnenta. Yanayin da ta tsinci kanta a ciki ne lokaci ɗaya yake dawo mata cikin kanta, har lokacin ƙamshinsa bai bar hancinta ba. Ko me ta tuna kuma sai ta yi saurin barin wajen tana ɗan dukan kanta kaɗan. Bayan sallan azahar Mima ta gudu gida kuma ta samu kiran Anti Lubuna dama. A falo ta baje ta zauna kusa da Anti Lubuna da take zaune a falo ita kaɗai. Dan Dada ta yi wannan zaman. Dama Dada ce mai zama a falo. To yanzu tun da aka ce Aljana Basira ta kawo mata ziyara shikenan ta daina zaman falo. Anti Lubuna gani, ta faɗa tana zama a kusa da Anti Lubuna. Ta kalle ta ta ce, "Ki fara hutawa mana, ina nan ai har yamma sai mu yi maganar ko?" "A'a, faɗa mun anti. Na ji kina ƙamshin auta. A ina kika samo turaren shi?"
Zaro idanuwa ta yi ta ɗan sosa kai alamar mara gaskiya, ta ce, "Ba fa turaren shi ba ne, kawai ƙamshin ne ya zo iri ɗaya." Anti Lubna ta yi dariya ta ce, "To na ji, kiran ki na yi saboda ina so za ki min wani taimako amma a sirrance, kuma in kin san ba za ki ba ni haɗin kai ba, ki faɗa min kawai tun wuri." Mima ta ce, "Anti, me zai hana in ba ki haɗin kai? Faɗi ina jin ki, yayata." "Akwai baƙin da Ahmad zai yi daga ƙasashe da yawa ranar Monday, kuma suna son su ga matarsa da 'yarsa. Kin sani na sani kowa ya sani ba shi da aure, ƙarancin karambani irin nashi ya saka ya ce musu wai yana da mata last haɗuwa da suka yi, yanzu sun ce suna son ganin ta a taron. Nan yanke shawaran na shine na ce na yanke shawaran za ki je matsayin matarsa, Alina kuma matsayin 'yarku. Amma ba na son Ahmad ya san za ki je event ɗin matsayin matarsa. Za mu taimake shi ne ni da ke matsayinmu na 'yan uwansa." Mima da take sauraren Anti Lubuna ta buɗe baki jin abin da ta ce, har ma ta kai ƙarshe ta dafe ƙirji ta ce, "Anti, me kika ce? Ni Aishatu na je wajen taro a matsayin matarsa? Abin da ba zai yiwu ba kenan, ai anti. Kuma kin ce bai sani ba, na je wajen ya samu hanyar dizga ni kamar yadda ya saba ko?" Anti Lubna ta ce, "Wani irin dizgi kuma Mima? Wallahi ba zai miki komai ba, sai ma godiya, ki rubuta kuma ki ajiye wannan." "Gaskiya anti ba zan iya ba. Kan rai ya zo yana ɓaci a wajen, don ma kin san ma ba zan ƙyale ba, in yi min gwara ma a haƙura kawai ya fi." Anti ta ce, "Babu fa abin da zai faru, ki bani haɗin kai kawai ki gani." Shiru Mima ta yi tana tunani kafin ta ce, "To Jamil fa? Tun da maganar asibiti ce, ai kin ga gaba ɗaya za a haɗu har ma da shi a wajen." Anti ta ce, "Umar zai masa bayanin komai, na san kuma zai fahimta. Ba fa wani abun za a yi ba, za ki zauna a kusa da shi ne kawai." "To shi kenan," ta faɗa tana miƙewa ta yi cikin gida. Bai dawo ba sai magariba, kamar ko da yaushe ya shiga part ɗinsa ya yi wanka ya shirya ya shiga masallaci. Aka yi sallar isha'i sannan ya shiga cikin gida. Babu kowa a babban falo, ya kalli inda Dada take zaune. Take zama zan ce. Ya yi murmushi tunawa da abin da ya faru, ya ƙaraso inda ake ajiye abinci ya zuba ɗan kaɗan, ya koma kan kujera ya zauna ya fara ci a hankali. Taslim ce ta fito tana faɗin, "Yaya dokta, shine ko ka neme ni ko?" Kallon ta yayi da murmushi a fuskarsa ya ce, "Sorry pap, na gaji da yawa ne." Ya faɗa yana nuna mata kusa da shi alaman ta zo ta zauna. Ta zauna ta ce, "Ka san me ya dokta?" Girgiza kai yayi alama a'a, ta ce, "An zaɓe ni a cikin waɗanda za su yi national debate." Ware idanuwa ya haɗiye abincin da ya zuba a bakinsa. Kana ya ce, "Wow, pap, national debate fa. Oh, congratulations, my dear friends." Ya faɗa yana miƙa mata hannuwa suka irin gaisawan da suka saba. Tana murmushi ta ce, "Na yi choosing topic ɗin da aka bamu, zan fara jotting a kai, sai ka taya ni." Ya ce, "Me topic ɗin?" "Water is better than air." Waro idanuwa ya kuma ya ijiye abinci a hannuwansa. Waro idanuwa ya kuma yi, ya ajiye abincin hannunsa ya riƙe hannuwanta duka biyun ya ce, "Who told you water is better than air?" Ta turo baki ta ce, "On my own. A gani na kamar ruwa ya fi iska amfani." Girgiza kai ya ce, "Kin ba su topic ɗin?" Ta girgiza kai alama a'a, ya ce, "To ki canza ya koma air is better than water." Cikin shagwaɓa ta ce, "Like how, pap? Ana iya rayuwa babu ruwa, amma ba za a iya rayuwa babu iska ba." Gani yayi kamar ma bata yadda ba, ya saka ya ce, "Imagine a kulle ki a falon nan, a kulle windows da door, a kashe AC, a kuma kashe fans, a ajiye miki abinci da kuma ruwa, za ki iya zama?" Ta girgiza kai ta ce, "Babu inda zan yi in ji iska, ai zafi sai ya kashe ni." Ya murmushi ya ce, "Ba sai ki sha ruwa ba?" "To ai ba zan iya shan ruwa ba ma in ba iska. Babu ta inda oxygen zai fito fa." "Good girl. Now you understand air is better than water ba?" Murmushi ta yi ta ɗago kai suka tafa ta ce, "Ina farin ciki sosai da ka zama yayana mai sona." Ya ɗan kwaɓe fuska kaɗan kana ya ce, "Aun." Ta kalle shi ta ce, "I love you so much, my pap. I love you much." Ya faɗa yana murmushi ita ma haka. Hakan ya faru a kan idanuwan Mima jin yadda kalmar "I love you" ta fita tar a bakinsa kamar ma bature, sai gaban ta yi mugun faɗuwa, ta dafe ƙirji ta sake kallonsa, ta ga lokacin sun sake tafawa da Mima, sai kawai ta ji zuciyarta ta raya mata ina ma ita ce. Cikin bala'in sauri ta kawar da tunanin, ta samu ta yi ƙasa Ta ƙaraso wajen lokacin Taslim ma ta koma ciki, shi kuma ya ci gaba da cin abincin shi hankalin shi kwance. Zama ta yi nesa da shi ta kalle shi, yana sanye ne da tirikwata wando wanda ya rufe iya gwiwarsa gaba ɗaya, sauran ƙafarsa a buɗe yake. Gashi ya kwanta a ƙafar, ga ta fara tas har ta fi fuskarsa haske, kamar ma baya taka ƙasa. Gajiya ya da ƙare masa kallo da take yi, ya ɗago suka haɗa idanuwa ya zabga mata rara ya ɗauke idanuwansa. Taɓe baki ta ce, "Kar ka mutum ya ɗauka ina kallonsa ne don ya yi kyau ko yana da kyau, a'a, ina kallon wanda yake neman alfarmata a matsayina na kasance matarsa a wajen taro saboda na cancanci haka." Sarai ya ji me ta ce, amma ya share kamar ma bai ji me ta faɗa ba. Ya lumshe idanuwa ya buɗe domin ba kowa ya jawo masa ba sai Anti Lubuna. Jin ya yi mata banza ya ƙi kula ta ya sanya ta miƙe tsaye tana juyawa ta ce, "Na cancanta, shi ya sa ma ake so na fita a matsayin matar wani. Duk da ba a yi da ni ba amma ana so a nuna ni. Duk da ba a yi da ni amma ana so a nuna ni tunda na cancanta an san na isa." Sai ta bashi dariya ya yi murmushi har ma haƙoransa ma suka bayyana jin wai ta cancanta. Ya kalle ta gefen ido yana so ya gano cancantar amma bai gani ba. Ya sake yin murmushi amma bai nuna da ita yake ba. Sai ka rantse fim ɗin da yake kallo ne yake bashi dariya. Mima ta ƙulu ranta ya ɓaci za ta yi magana ta jiyo ana cewa, "Yau Mima da Auta ne a inuwa ɗaya." Kallon wajen suka yi duka kafin nan ya miƙe tsaye ce, "Mima, me kika ce?" "Cewa ne yau kai da Mima ne a waje ɗaya a zaune." Kallon falon ya suka da idanuwa da Mima ya ce, "Ba tare kuke da ita ba dama?" Mami ta harare shi ta ce, "Ban sani ba." Ya taɓe baki, "I thought tare kuke don ni ban ganta ba ma sai yanzu." Ya faɗa yana ijiye plate ɗin hannunsa ya shiga cikin gida cikin taku a natse, hannayensa zube a aljihu. Mami ta yi dariya ta kalli Mima da ta kwaɓe fuska ta ce, "Ina ma ku kasance ma'aurata na ga yadda zaman nan naku za ta yiwu." Mima ta ce, "Allah ya tsari gatari da saran shuka, ai wallahi na fi ƙarfin shi. Don Allah ki daina faɗin haka, Mami." Mami ta kalle ta ta ce, "Ke dai kika sani, ki je Momi na so ta ganki, Dada ma haka." Cikin gida Mima ta yi tana ƙunƙuni, ita kuma Mami ta zauna a falo ɗin. Ahmad ma wajen Momi ɗin ya je ya zauna kusa da ita, ta ja masa kunne ta ce, "Tun jiya nake so na kama ka sai yanzu Allah ya yi." Ya rumtse idanuwa ya ce, "Momi, me na yi to da za a kama ni?" "A gaban idanuwan mamin ku za ka ce wa Miman munafuka mai baƙin hali? Kai baka san uwa ba ce, duk yadda kuke da ita in ka faɗi abu mara daɗi akan Mima sai ta ji babu daɗi." "To Momi, ai ba ƙarya na yi ba, gaba ɗaya halayyarta daban da na mutanen gidan nan, ga gulma ga munafurci, baƙin hali da baƙar fuska duka ita kaɗai." Momi ta sake murguɗa kunnen shi ta ce, "Na dai faɗa maka, Allah ka saka ranka, ka sake aikata haka wallahi ranka zai ɓaci, da gaske nake." Yana jin zafi a kunninsa hakan ya saka shi ya ce, "To Momi, ba zan sake ba." Sakar masa kunne ta yi, ya turo mata idanuwa bakinsa a gaba kamar ma yaro ƙarami. Hannu ta kawo za ta doke bakin, ya yi saurin mayar da bakin ƙasa. Ta yi ƙofa sai ya yi murmushi ya kwanta kafaɗarta. A lokacin Mima ta shigo da sallama ta ƙaraso kusa da Momi ta ce, "Momi, gani." Momi ta kalle ta cikin natsuwa da kulawa ta ce, "Mima, me ya same ki kike ramewa haka? Ɗazu muke magana da abban ku yake cewa wai me yake faruwa ya gama sai rama kike. Na ce zan tambaye ki." Kai ta sunkuyar jikinta duk ya yi sanyi ta ce, "Babu komai Momi, ina fama da zazzaɓi ne cikin kwanakin nan da ciwon kai shi yasa." Momi ta dafa ta ta ce, "Ban amince da abin da kika faɗa ba Mima. Kin san na san me a zuciyarki, ki haƙuri, ki jure, ki kuma daure ki ci gaba da addu'a, kin ji?" Idanuwanta ya kawo ruwa ta goge ta ɗagawa Momi ta goge ta ɗagawa Momi kawai ta yi alaman to domin dai bata san ma me za ta ce mata ba. "Kar ki kuka mana Mima, ki yi haƙuri, Allah yana sane da komai." Ta ce, "To Momi, zan yi insha Allah." Momi ta yi murmushi ta ce, "Yauwa ‘yar albarka." Ta miƙe ta ce, "Momi, bara na leƙa Dada." Momi ta ce, "To, a gaishe ta. Yau ta yi yaji bata leƙo min falo ba gaba ɗaya kwata-kwata." Faɗar hakan sai Ahmad ya yi ‘yar dariya ya ce, "Aljanu." Mummy ta doke shi a kai ta ce, "Baka da kirki fa.
Ya kuma yi murmushi sosai. Mima ta kalle shi, ita ma sai ta samu kanta ma da murmushi, domin yadda ya yi masa kyau a fuska dole ya burge ka. Yadda yake yi da Momi kamar ma ƙawarsa, hakan na burge ta sosai. Fita ta yi, Momi ta kalle shi ta ce, "Ina tausayin rayuwar Mima wallahi. Allah ya kawo mata mafita, ya sanya wannan auren ya yiwu, kar ya watse kamar na baya." Maimakon ma ya amsa sai ya ce, "Momi, ina da aiki fa yanzu a National Hospital." "To agogo, Allah ya kiyaye." Miƙewa ya kana ya durƙusa ya mata kiss a goshi ya fice yana dariya. Ni har na gaji da garin Abuja nan ma, ku tashi mu koma garin Kaduna kaɗai. Domin dai ina gan ba Kaduna muka koma ba, ba fahimtar labarin zan yi ba. Garin Kaduna, baccin asara Husna ta yi, ba ita ta samu kanta ba sai bayan sallar magariba sannan ta farka. Ciwon kai da ciwon jiki duk suka bi suka ɗarsu a jikinta, ta kalli kan nata da kuma yanayin da take ciki. Dafe kai ta yi tunawa da abun da ya faru ya sanya ta yi ƙaramin tsaki, ta miƙe da ƙyar tana dafo bango ta shigo banɗakin. Ta jima sosai sannan ta fito, gashin kanta ƙyamas babu alaman ya ga ruwa. Ta saka doguwar riga, ta saka hijabi, ta kalli gabas da niyyar yin sallah. Kanta ta ji yayi mugun sarawa, hakan ya saka ta yi baya ta zauna tana zare idanuwa, jikinta yayi mugun sanyi. Agogo ta kalla ta ga ƙarfe 7 har da wani abun. Ta yamutsa fuska tana tunanin sallah nawa ce ma ta wuce ta bata sani ba. Maimakon ta miƙe ta tayar da sallah sai ta yi baya ta kwanta tana sauke numfashi. Wayar ta hango a gefen wayanta gado wayarta ta hango a gefen gado. Ta miƙe ta rarrafa ta ɗauko, daidai lokacin kira ya shigo cikin wayar. Ganin mai kiran ya saka ta ɗauko ta saka a speaker, daga can ɓangaren ya ce, "Asmi?" Mm? Ta furta kawai tana lumshe idanuwa. Ya ce, "Ina son ganin ki Asmi, ya za a yi?" Turo baki ta ce, "Ina Kaduna." "Wow, ni ma kin ga ina hanya zan wuce Abuja ƙarfe 7 na safe. Jirgina zai wuce Spain. Please dan Allah ki daure ki raka ni Spain, kin ji?" Numfashi ta sauke bata ce komai ba, ya sake cewa, "Please my Asmi, wallahi na yi kewarki sosai." Ya tsini fuska ta ce, "Tom, wow, thanks, thank you Asmi. Yanzu zan shigo Kaduna sai mu karasa. Kina gida?" Okay. Already dama passport ɗinki na a hannuna, kuma ma akwai visa, last time da muka je bata ƙare ba. Zan siya miki ticket yanzu kawai, gobe mu wuce. Bata jira me zai ce ba ta yanke wayar ta miƙe tsaye, kanta na mugun sara mata. Gaba ɗaya ji take ƙasar ta ishe ta, in ba barinta ta yi ba hankalinta ba zai kwanta ba. Hakan ya saka ta jawo trolley ɗinta ta fara zuba kayanta, ta gama ta kulle ta ɗauki wayarta lokacin da ta ji kiransa. Mayafin doguwar riga ta yafa, ta feshe turare a jikinta, ta jawo jakarta ta fito daga ɗaki. A falo ta haɗu da Baba yana zaune yana kallon ta, ganinta da jaka ya sanya shi murmushi, ya saki fuska da kulawa ya ce, "Husna, ina zuwa haka?" Ta ce, "Baba, gidan nan ya min zafi, zan wuce Abuja yanzu, daga nan kuma gobe nake tunani zan wuce Spain." Jin abin da ta ce ya saka shi jin sanyi a zuciyarsa, ya ce, "Sai kin dawo my daughter." Kai kawai ta ɗaga masa ta fice, ya bi ta da kallo har ta ɓace ya ce, "Ba ke ba Ahmad Husna, ya fi ƙarfinki. Sai na yi silar jefa tsanarki a zuciyarsa. Ba zan taɓa ƙyale ke ki karatun Islamiyya ba har ma ki fahimci me addini. A haka nake so rayuwarki ta ƙare, ba Arabi ba boko. Za ki yi nisa da Ahmad, ba za ki sake ganin shi ba, ba zai sake kallon ki ba, balle ki je kusa da shi. Ki sauka a Spain lafiya, mugun nufi na kullum akan ki ƙara ƙaruwa yake." Murmushi, ko in ce kyakkyawan murmushi ya kuma yi, ya ɗauko wayarsa ya shiga bidiyo, sai ga bidiyon Husna da Mahmud na ɗazu ya bayyana, kowanne cikinsu tsirara babu mai sutura, suna saɓawa Allah, sai abubuwa suke ta yi marasa kyau. Murmushi yayi ya ce, "Wannan bidiyo shine makamina, da shi zan jefa tsanarki a zuciyar wanda kike so, da shi zan raba ku, duk san taimaka miki da yake yi ya ji sai ya ji kin fita a zuciyarsa, da shi duka duniya za ta kyamace ki, tsumma ya fi ki daraja Husna." Ya faɗa yana jan sunanta yana murmushi mai cike da ma'anoni da dama a cikinsa. Tashin hankali. To kamar yadda na sanar da ku, duka-duka a nan wurin zan dakata, sai mun haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Amma kamun nan ku saurare ni, al'ummar jihar Kano da ma masu shiga cikin garin Kano. A nan Ɗorayi Babba, ko in ce Kuntau, junction na Kuntau.
Ko kuma in ce muku Kuntau Junction, Ɗorayi Babba, kudu da junction na Haurawa Kuntau. Kudu da junction na Haurawa Kuntau, sai ku kalli gabar, za ku ga mu da masoyin mu Communication and Downloading Center. Haka aka rubuta da manyan rubutu, suna sai da turaren wuta suka ce min. Sannan duk littattafai namu da ma duk wani littafin Hausa akwai a wurin. Turaren wuta kowane iri da duk abin da ya shafi nau'ikan kayan haɗa turare. Ba wai iya na nan gida ba fa, har da na su, ya ma sunan ƙasar Larabawan nan? Na manta sunan ƙasan. Kar na faɗa ba daidai ba, sai na tambaye su. Yauwa, sai mun haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Zan ba ku namban wayansu domin ku dinga neman su domin ku tattauna harkar kasuwanci, hulɗar kasuwanci tsakaninku da su. Da damunan nan fa sai an haɗa da turaren wuta fa, don an yi turaren wuta kayan ɗakin ɗin da ɗakin ɗin da ɗumin ɗaki, turaren wuta aiki bakwai yake yi. Zai ɗuma ɗaki, zai ɗuma masu ɗaki, sannan zai ɗuma kayan ɗaki, zai ɗuma suturan ɗaki, sannan zai ɗuma abincin ɗin ma domin a samu. Duka duka a nan wurin za mu dakata har tallan, sai mun haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Sunana Sadiq Namiji One. Ku bibiye ni da sunan Sadiq Namiji One ɗina a kowane shafi na sada zumunta. Kuna searching za ku ga sunana. Ina nan ko ina, amma fa ba kowane account ba ne nawa. Akwai mutane fa da suke amfani da sunana, babu ruwana, ni ba zan tambayi komai ba. Ehen. Kawai abin da kuka sani shine salamu alaikum, ya kuke, ya gajiya, wannan kaɗai za mu yi. Bayan wannan babu wani abu. Sai kuma wani abu da ya shafe ni wanda zan rubuta muku. Amma bayan nan ba na magana da mutane in ce a'a kaza waya mu, duk ƙarya ce. Duk wanda ka gani ni wallahi ba ni ba ne. Asali ma ni bana da wani wadataccen lokaci da nake chatting. Gaskiyar magana guda ɗaya ce. Mutum ki ce ai video call, duk uban da ya ce miki ni ne, ki ce ai video call. Mu ga tabara uba.